Bakwai tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta ku share da liking har ma da comment mun ƙarfafa mana gwiwa. Kuskuren baya kashi na 27. A matsar fusace ya ba wa motar wuta, gabansa banda faɗuwa babu abin da ya. Ita kuwa kuka take sosai kamar ranta zai fita, zuciyarsa ke wani irin ciwo da zafi, don idan akwai abin da ya tsani gani shine zubar hawayenta. Sai dai a halin yanzu baya jin zai iya rarrashinta, zai jure jin zafin saukar hawayenta. Hannunta ta kai kan hannunsa ta riƙe gam, hawaye shaɓe-shaɓe kwance a fuskarta. Da sauri ya waigo fuskarsa ya kalle ta yana zabga mata ƙatuwa harara. Gashi fuskarsa gaba ɗaya babu annuri. Cikin muryar kuka ta kira sunansa, Adnan. Yana jinta ya yi mata banza tare da ɗauke kanshi ya maida kan tuƙin da yake yana jin dogon tsaki. Me yasa Adnan? Me yasa ba za ka maida ni gidanmu? Shiru ya ƙi ce mata komai, don ko ya ce zai yi magana muryarsa ba za ta fito ba saboda ɓacin ran da ke daskare a zuciyarsa. Zubewa ta yi a jikinsa ta saki wani sabon kuka mai tsuma zuciya tana cewa, ka yi wa Allah da manzansa ka maida ni gidanmu, na gaji, na gaji. Bai ce ta daina kuka ba, haka zalika bai ce ta bar jikinsa ba, ya bar ta ta yi kukanta, shi kuma ya ci gaba da falfala gudu akan titi. Bangaren minista kuwa, cikin lokacin da bai wuce minti 2 da ya ji wayar farko da suka yi da Tanwir ta mutu, ya soma neman namba ɗin minista. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗauka. Nan minista ya shiga zayyano masa abin da ke faruwa. Cikin sauri kwamishina ya katse kiran, ya kira DCP da ke riƙe da alhakin kula da binciken Tanwir. Kafin ka ce mai jami'an tsaro sun hallara a gabansa. Cike da natsuwa ya soma magana, please ku mai da hankali sosai. Yanzu nan minista ya ce sun gama waya da diyarsa tana 1829, amma ga namba ɗin da ta kira shi da shi. Ku samu location inda gurin yake. Nan take DCP ya amshi nambar, suka fito cikin sauri suka shiga motocinsu. Suna tracking ɗin nambar, sai dai ya ƙi nuna musu location saboda nambar ba ta shiga. Bare su samu location ɗin da aka yi amfani da wayar. Har suka hau babban titi. DCP ya kira kwamishina, yana ɗauka ya ce sa layin nan bai shiga ba bare mu samu location ɗin inda aka yi amfani da wayar. Amma za mu ƙarasa 1829 Plaza da ke Igando, ko za mu dace a nan aka yi amfani da layin. Yanzu dai za mu ci gaba da kiran layin har mu isa. Allah ya sa ba fahimta ya kashe wayar ba. Don Allah ku yi aiki yadda ya kamata. Don yarinyar ta kira cikin mawuyacin hali. Da alamun tana cikin tsaka mai wuya. Wannan wata dama ce mai kyau da muka samu, kada ku bari ta suɓuce mana. Ok sir, insha Allahu za mu iyakacin ƙoƙarinmu. Kwamishina ya katse kiran yana juya akan kujera. Gashi dai shirin tafiya gida yake kiran minista ya same shi. Amma a yanzu ya zama dole ya fasa tafiya gida. Ya zauna zaman jiran su, idan ta kama ya kwana ma a ofis zai yi. Gudu motocinsu suke sosai a kan titi tare da jini, kowace mota ta gansu sai ta kauce ta ba su hanya. Irin gudun da suke yi sa cikin ƙanƙanin lokaci suka ƙaraso 1829. Suka faka motocinsu suka fito cikin sauri, wasu suka nufi babban gate ɗin plaza ɗin, yayin da wasu suka tsaya a bakin ƙofar motocinsu riƙe da bindigu suna mazurai kamar wasu zakuna. Mutane kuwa tunin suka fara bawa ƙafarsu iska kar tsautsayi ya rutsa da su. A hankali police suka kutsa cikin plaza ɗin, bincike suka fara yi kafin daga baya suka buƙaci ganawa da manajan gurin. Kai tsaye aka kai su inda yake, tun kafin su fito da ID card ɗinsu ya fahimci su ɗin su waye. Nan take ya rikice yana kallon su. Jami'an tsaro ne suka nuna masa ID. Akwai wani mai laifi da ya shigo plaza ɗin nan a mintunan da suka gabata. Ko za mu iya ganin CCTV kyamara ɗinku? Muryarsa na rawa ya ce babu matsala yallaɓai. Ya juya ya soma lalubo ɗaukar yau don dama a kunne yake. A hankali suke kallo har ya kawo zuwa sanda suka shigo babu wanda ya shigo mai irin fuskar da suke nema tare da yarinyar, don haka suka juya cikin sauri suka shiga motocinsu suka nufi wani branch ɗin da ke Ikotun. Jaguwa na isowa gida ya yi fakin yana ƙoƙarin buɗe mota domin ya fito. Da sauri Tanwir ta riƙe shi gam a jikinta. Don Allah kada ka sake shigar da ni cikin gidan nan. Ya waigo a natse, sai dai a fusace yake kallonta. Sai da ya ɗauki sakan 5 yana kallonta sannan ya ce, wa me ke damun tunaninki? Me ya sami gidan nan da kike son barinsa bayan rayuwarki ake ƙoƙarin karewa? Ta yi shiru tana kallonsa da nazarin maganarsa. Kullum maganarsa kenan, rayuwar ce yake son karewa. Ka faɗa min waye wanda yake son ɗaukar rayuwata da haka ke ƙoƙarin karewa? Ta yi masa tambayar jikinta na rawa tare da shishikan kuka. Ganin yadda ta rikice ya sa ya kamo hannunta ya riƙe cikin nashi gam, suna jin ɗumin juna. Ki Ki natsu, zan faɗa miki amma ba yanzu ba. Ni dai ka faɗa min ko waye shi, shine kwanciyar hankali na da samun natsuwar zuciyata. Idan ma ta kama zan haƙura da gidanmu na ci gaba da zama da kai, ko kuma ka siyo min sabon layi ka haɗa min waya, sai na faɗa wa mahaifina ɗauki mataki a kansa. Wallahi na yi maka alƙawarin ba zan faɗa wa kowa ba. Ya yi ɗan murmushin gefen baki wanda ya bayyana ainihin sirrin kyawunsa Allah ya masa. Ina ce kin ce za ki tona min asiri bayan kin bar gidan. Ta yi saurin girgiza masa kai alamun a'a, ba zan yi ba. Na maka wannan alƙawarin, duk rintsi duk wuya. Ba zan aikata hakan gare ka ba muddin ka faɗa mu. Kada ki damu, idan kin shirya faɗa wa duniya ki yi, kar ki fasa. Idan kin koma gida ki tara gaba ɗaya 'yan jaridun garin nan. Shaida musu cewa Adnan ɗan fashi ne. Abin da na yi imani da shi Allah ba zai ba su nasara a kaina ba. Mahaifiyata tana tsaye a kaina da addu'o'inta. Haka mutane da dama suna mun addu'a. Duk da ina aikata zunubi, Allah zai tsare ni daga sharrin duk wani jami'in tsaro albarkacin addu'ar mahaifiyata da ta mutanen kirki. Shiru tai tana kallon sa, hawaye na gangaro mata. Da sanyin jiki ta zara hannuwanta da ke cikin nasa. Ta soma ƙoƙarin zara jikinta daga gare sa. Yana kallon ta, ta yi baya da kujerar da take zaune, ta maida jikinta ta kwanta tana mai runtse idanun. Yatsun hannunta ya kamo, bai san yadda aka yi ba, ya tura cikin bakinsa ya fara tsotsa. Wani iri ta dinga ji a sansar jikinta kamar ana zarar ranta. Ta yi ƙoƙarin cirewa, ya riƙe yatsun da ƙarfi yana ci gaba da tsotsa kamar ya samu sweet. Sai da ya tsotsa son ran shi sannan ya cire bakinsa, ya ciro anki ya goge mata hancinta da ke ɗigar jini yana cewa, ki kwantar da hankalinki, zan faɗa miki ko waye amma ba yau. Yana gama faɗar haka sakar mata hannun, ya buɗe murfin mota ya fito. Ya zagayo ɓangaren da take ya buɗe mata. Ta fito jiki a sanyaye, ya ɗauki ledar maganin da aka ba su. Ta dube shi fuskarta da hawaye. Bai tsaya bi ta kanta ba, ya riƙo hannunta ta turje. Alamun ba za ta ba. Ya juyo ya watsa mata idanun shi, fuskarsa a ɗaure. Kar ki min taurin kai, ya faɗa tare da sake juyawa suka shiga cikin gidan. Bakinsa ɗauke da addu'a. Bismillahi walajina wa bismillahi karajina wa alallahi rabbana tawakkal. Tana jinjina wa girman iliminsa. Gashi tantiri gashi malami, ta faɗa a cikin ranta. Kai tsaye ɗakinta ya shiga da ita, ya kamo ta ya zaunar da ita a bakin gado. Ya janyo kujerar madubi ya zauna yana bin ɗakin da kallo. Duk ta hargitsa ɗakin. Ko ɗazu da ya shigo ya so ya yi magana, yanayinta ya sa ya share. Ya girgiza kansa sannan ya fuskanci ta. Baya jin daɗin yadda take ɗaga hankalinta akan gida. Shi ba shi da niyyar cutar da ita, ko abin da ya faru daren shekaran jiya bayan kansa ba ita ce silar tilastawar ta ce ta janyo hakan ta faru. Bancin haka babu abin da zai kai shi aikata zina da ita. San ya kira sunan cikin kasalalliyar muryarsa yana sake kamo hannunta tare da kafe ta da tsumammun idanun shi masu kashe mata sansar jiki. Ɗago idanunta ta yi ta zuba masa tana sauraron sa tare da jin wani iri a sansar jikinta. Duk sanda za ta kalle sa sai ta ji wannan yanayin wanda babu tantama na ƙaunar da take masa. Wanda ya tura mafashi gidanku ba shi da hannu cikin zaman ki tare da mu. Rike ki da na yi kuma na yi amfani da maganar da muka yi da shi a ƙarshen maganar cewa yana da wasu targets a kanki, a dawo da ke aiwatar da nufinsa. Wannan shine dalilin da ya sa na riƙe ki, ba don raina na so ba. Don ranka na so dai ka riƙe ni, idan ba haka ba meye a ciki? Ta yi magana a matuƙar fusace. Ka mayar da ni inda ka ɗauko ni, ko ka faɗi wanda ya tura ku gidanmu kawai a wuce gurin. Ya rumtsa idanun shi yana nazarin wasu abubuwa a kan. Ta dube shi idanunta cike da ruwan hawaye. Adnan, ka ɗauke ni a daren nan ka mayar da ni gidanmu. Dukkanin alamu sun nuna min iyayena na cikin tsananin damuwa rashina da. Na sani kuma zan mayar da ke. Amma ba yau ba. Ki bani lokaci zan mayar da ke. Akwai binciken da nake, da zarar na gama zaman mu tare zai zama tarihi. Ya matso kusa da ita sosai har gwiwoyinsa na gogon juna. Na ji, amma don Allah ka sanar da ni wanda ya tura ku gidan mu fashi. Ya girgiza mata sannan ya ce, idan ma kika ji ko waye ba lallai ki yarda, kila kuma ki ji kin tsani kanki. Sannan tabbas wasu rigingimu za su faru saboda kusancin da ke tsakanin mahaifinki da wanda ya ba mu aiki. Ta kamo hannunsa ta riƙe gam cikin wani yanayi. Cikin dangin dad ɗina ne ko na mom ɗina ne ke son ganin bayan iyayena da ni kaina? Ya girgiza mata kai alamun a'a. To sanar da ni don Allah, zan bar wa cikina, ba zan taɓa faɗa wa kowa ba. Shigo yana nazari a kan lamarin, ya faɗa mata ne ko ya share ta. Abin da ya sani tabbas idan batun ya fito ya saɓa wa dokar su, domin a aikin su babu wannan tsari. Duk runtsi duk wuya ba a tona wa juna asiri, tunda tun farko da wajewa ake tsara komai, ba a juya wa juna baya. Ya katse masa tunani ta hanyar cewa, kana ganin zan iya tona maka asiri ne? Allah na dai faɗa ne, amma ba zan iya aikata hakan ba. Na sani don faɗawa soyayya ba abu ne mai sauƙi ba, tonawa ya tona asirin masoyinki. I know you can't do that to me, Tanwi. Ba za ki iya faɗar komai a kaina ba saboda ƙaunar da kike min. Ta lamshe tsumammun idanunta Na saƙon 2 tare da jan tsaki a cikin zuciyarta, don muddin ta yi a fili bala'i zai mata. A hankali ta buɗe idanunta akan kyakkyawar fuskarsa. Ba wannan story ɗin na tambaye ka, ka ajiye batun wani soyayya don a yanzu babu ita a cikin raina. Bukata ta kaman bayanin wanda ya saka ka aikin. Bana son ja in ja da salo. Ta yi maganar tana murguɗa masa ƙaramin bakinta. Ya yi murmushin gefen baki ya ce, to da gaske za ki rufa min asiri a gurin iyayenki? Da sauri ta ce, me zai hana in buƙatar hakan ya taso? Sannan ina fatan za ki fahimce ni. Da masa kai alamun za ta fahimce sa. Shiru ta yi tana jiran ya fayyace mata komai. Kawai ta ga ya zara hannunsa ya miƙe tsaye tare da zura hannuwansa duka cikin aljihunsa. A hankali ya juya mata baya ya ta zuwa dab da ƙofar bayan ya tsaya tare da waigowa ya ce, ni zaki yaudara ko? Ta girgiza masa kai alamun a'a, ƙarya kike Tanwir, yaudara ta zaki dan zuciyata bata yarda da ke ba duk da ɗarurukan soyayyar da ke cikin ƙwayar idanun da zuciyarki. Kina son na faɗa miki wanda ya tura mu fashi gidan sai ku taru ke da jami'an tsaro ku cutar da mu ko? Yana rufe baki ya ji ta rungume sa tsam ta bayansa tana cewa, wallahi ka ji na rantse maka ba zan shaida wa kowa ba, ba zan zama mai saka hannu gurin cutar da kai. Ya juyo da ita gaban suka fuskanci juna. Da me zaki gamsar da ni bayan tun farko ke ce da bakin ki kika faɗa min zaki tona min asiri? Ta tsugunna gwiwoyinta biyu a ƙasa. Ka yarda da ni Adnan, na rantse maka ba zan aikata hakan ba. Ya tako a hankali ya tsugunna a gabanta. Na sani ba za ki faɗa ba, amma ni ba mahaukaci ba ne da zan faɗa miki wanda ya tura aiki gidan. Babu wannan ajandar a cikin aikin. Ko gaban alƙali za a kai ɗaya daga ciki da wahala ya faɗa. Kada ki damu, ki bar son jin komai, gida ne dai zan kai ki a duk sanda wa'adi ya faɗa yana janyo ta jikinsa ya makale ta tare da kai bakinsa daidai kunnenta. Ki ƙara natsuwa da jin ɗumin jiki. Ta yi shiru zuciyarta na ƙuna da tuttuƙin baƙin ciki. Duk abin da take yi tana yi ne don ya faɗa mata wanda ya bashi aikin, amma shi ne zai raina wa kansa hankali ya ce ita ya raina wa. Cike da matsanancin baƙin ciki ta fuske jikinta ta ce, kar Allah ya saka, kuma Allah ya isa da rungumata da kai, ban yafe maka ba mugu kawai mai zuciyar dutse. Duk irin rantsuwar da na bai sa ka yarda da ni ba saboda muguwar zuciya irin taka. Cikin dariya ya sake janyo ta jikinsa sosai, rungume ta tsam yana busa mata numfashinsa tare da cewa, kada ki damu da irin zuciyata don babu abin da zai kare ki da shi. Allah ya isa kuma dama Allah isasshe ne, ko baki ce ba. Wayanki yayi matuƙar burge ni. I love it. Keep it up. Ya mata kiss a goshi sannan ya ce, za ki ci gaba da zama da Adnan har zuwa sanda ya ga damar maida ki gidan, sannan ki ƙoƙari ki rage wannan soyayya da kike masa, idan ma da hali ki cire ta gaba. Ya sake ta ya koma jikin hundo ya tsaya yana kallon farfajiyar gidan. Kusan minti 5 yana tsaye sannan ya juyo. Me zaki ci a kawo miki ki ci ki sha magani? Babu abin da zan ci, faɗa a fasace tana duban sa, hawaye na tsiyayowa akan kuncin. Dama kin saba kwana da yunwa, dan shi kike ra'ayi, fine, I don't care. Ya nufi ƙofar fita daga ɗaki ya bar ta cikin tsananin damuwa sake shiga tashin hankali. Yana fita namban minista ya fara nema. Kira uku yayi kafin a ɗauka. Hajiya Zainab ce ta ɗauka cikin sanyayyen muryarta ta ce, hello. Yana jin sautin muryar ya fahimci mahaifiyar Tanwir ce, don ba zai manta da muryar ba da irin kuka da kururuwan da ta yi a daren da zai taho da Tanwir. Muryarsa a daƙile ya soma magana cikin isa. Ina minista? Ta wayar a sukwane ta kalli inda minista yake zaune a ƙasan tais. Ya yi tagumi da hannunsa ɗaya cikin tsananin tashin hankali. Wa ke magana? Ta tambaya cike da faɗuwar gaba. Babu buƙatar sanin haka, sai dai dalilin kiran shi ki faɗa wa mijinki idan yana kusa cewa ya dakatar da kwalayen da ya tura haushi gari don neman mu, wato jami'an tsaro. Idan ba haka ba zai zama sanadin rasa rayuwar ɗiyarsa Tanwir. Nan take jikin Hajiya Zainab ya kama rawa. Hawayen da ke makale a ƙurnin idanunta suka sauka akan kuncinta. A hankali ta soma karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tana ci gaba da sauraron sa. Ki faɗa masa ya janye, if not you will lose your daughter. Ko kuma mu sa a yi raping ɗinta mu yaɗa a social media. Yana gama faɗar haka yayi disconnecting ɗin kiran yana fesar da iska. Wani kuka Hajiya Zainab ta fashe da shi ta zube ƙasa. Tana furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sauri minista ya matso kusa da ita don tunda ta ɗauki wayar tana kallon sa, shi ma tattara hankalinsa da natsuwarsa gurinta. A buɗe yake tambayar ta, ni Zainab, me aka ce miki a wayar da aka kira? Don girman Allah kira ofis ɗin kwamishina yanzu yanzu. Ka shaida masa a tsaye da jami'an tsaron nan. Ba na son na rasa Tanwir, ba na son wani mummunan abu ya faru da ita. Iya abin da ta iya faɗa kenan ta zube a jikinsa. Tana sake fashewa da wani sabon kuka. Numfashinta na sama da ƙasa. Mota ya rungume ta yana shafa bayanta. Okay Zainab, babu abin da zai samu Tanwir ɗin. Da izinin Allah lafiya za ta dawo gare mu. Yayin da ita kuma Hajiya Zainab babu abin da take cewa sai ka kira kwamishina. Can ɓangaren jami'an tsaro kuwa suna isa 1829 Plaza da ke gaban Solo. A matuƙar harzuƙe suka fifito, suka shiga ciki kamar ɗazu, wasu suka tsaya a waje, wanda suka shiga suka fara tambayar manajan gurin. Kai tsaye aka nuna.
Musu inda yake. Nan da nan suka fara aika masa da tambayoyi akan mutanen da suka shigo a awannin da suka gabata. Ai mutane da yawa sun shigo a yau ɗin nan yallaɓai, ko za ka iya gane fuskokin waɗanda suka shigo? Ya faɗa tare da nuna masa hoton Jaguwa. Gaskiya ba zan iya ba, amma tun daga hoton bari mu kunna CCTV camera mu duba. Take rewinding ɗin CCTV suka tsura wa tibin da ke gurin kusan guda biyar idanunsu. Idanun manaja ne ya kai kan motar Jaguwa. Yallaɓai, ga wata mota nan ta tsaya haraban plaza a awa 2 da ta gabata. Nan dukkansu suka ba da attention ɗinsu, suna duban, suna sauraron sa. Mutum ɗaya ne ya fito daga cikin motar, fuskarsa rufe da face mask. Ni ma kuma a wannan lokacin na fita, kuma tabbas na ga wannan motar mai namba 2548. Bayan ya shigo ni ma na dawo ina kallon sa yana ɗaukar dogayen riguna na. Haka kawai na ji hankali na bai kwanta da shi, idanuna na kansa har sanda ya biya kuɗin kayan ya wuce. Duk yadda aka yi wannan mutumin ne, duk da fuskarsa bata bayyana ba kamar yadda hotonsa yake. Suna tsaka da sauraron sa kiran kwamishina ya shigo. Wayar DCP ya ɗauka cikin sauri yana cewa, "Hello sir, ku yi maza ku dawo, akwai matsala." Matsala kuma sir? Eh, babba kuwa, domin rayuwar yarinyar na cikin hatsari idan aka ci gaba da bibiyar su. Ga dukkanin alamu akwai wanda yake wa hukuma zagon ƙasa. Aiko yayi babban kuskure, ya cuci al'umma har ma da zakakarun 'yan sanda masu ƙoƙarin ganin an kawar da ta'addanci a ƙasa, in ji cewar DC. Ba tare da ɓata lokaci ba DCP ya juya yana ba wa yaransa umarni. Tafiya kawai DCP yake, baya ko ganin gabansa saboda takaici da bakin abu. Sai yaushe za su yi nasara a kan shi, kawar da shi daga doron duniya? Da wannan tunanin ya isa gida. Jaguwa daɗe tsaye a lambun gidansa bayan ya gama waya da mahaifiyar Tanu. Yana shawagi a gurin tare da tunani kala daban-daban. Cikin haka wayarsa ta soma ringing, ya ɗauka ya manna a kunne. Ya tura hannunsa cikin aljihun wandonsa, maganar minti 5 kacal suka yi ya katse kira. Ya ci gaba da shawagi sai ga su Anas, kowannen su hannunsa riƙe da tabar wiwi, yayin da Anas ke riƙe da ya miƙa wa Jaguwa ɗaya. Ya amsa ya kai bakinsa ya fara zuƙa, sannan gaba ɗaya suka samu guri suka zauna. Suna magana akan mata, ya kamata an fita yau ko kuma mu yi inviting ɗinsu zuwa gidan. Ai rayuwa babu mace kuntatawa ne, ka samu mace lafiyayya kuma mai shaye-shaye ka sauke gajiyarka a kanta, in ji cewar Jubi. Murmushi Jabir ya yi, wallahi kamar kuwa ka san mai shaye-shaye ta fi daɗin mu'amala, ga juriya saboda ba ta hayyacin. Haka dai suka yi ta hirarsu akan mata yayin da Jaguwa ya lula duniyar tunani, wanda tunanin kusan duk na Tanwir ne. Yana jin kamar ya share ta, amma zuciyarsa ya kasa aiwatar da hakan. Ko babu komai tana buƙatar kulawarsa tunda ba ta da lafiya, kuma idan bata ci abinci ba ta ya za a yi ta sha magani? Wannan tunanin ya sa ya kira Aliyu ya aika siyo mata abinci. Bayan kamar awa ɗaya Aliyu ya da hannunsa riƙe da farar leda, ya amsa ya ajiye ya ci gaba da zuƙar wiwi. Sai da yi mankas sannan ya miƙe ya nufi ɗakin, bakinsa ɗauke da sallama, hannunsa riƙe da farar leda, yayin da gaba ɗaya jikinsa ke warin wiwi haɗe da turaren jikinsa. A nan zan dakata. A madadin Aisha Bagu, ni Jidda Bagu da nake cewa kasance da ni a shiri na.